Sha'awa. Yan uwa musulmi, a wannan sati ana ta yadawa a hoto cewa an samu matsala a garin Sokoto, wata wacce ba musulma ba ta zagi Annabi sallallahu alaihi sallama, kamar yadda ake faɗa, ake tura hoto da kuma murya da sauransu, wallahu ta'ala alam. Kuma har ya kai ga sarayar ranta gaba ɗaya, ta bar duniya, an kashe ta saboda abin da ya faru. To ni shawara nake bayarwa da kuma sauran malamai duka. Na farko, ya kamata duniya ta sani cewa duk abin da aka san cewa in an taɓa shi rai yana tafiya, to a haƙura da taɓa wani abu. Wannan ita shawara ta farko, da mu musulmi da wanda ba musulmi ba. Duk abin da aka san cewa taɓa shi fitina ne, sukansa fitina ne, kuma ana iya rasa rai in an taɓa shi, to kar mutum ya yi, da mu musulmi da wanda ba musulmi ba. Abu na biyu, kowane ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu, musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ya girmama addinin ɗan uwansa. Kada musulmi ya zo ya buɗe baki ya zagi Annabi Isa ko ya zagi Annabi Musa, saboda Yahudawa suna da'awar Annabi Musa annabinsu ne, Kirista suna da'awar Annabi Isa nasu ne. Kada wani musulmi saboda kishin addini ko wani abu nasa ya ce bari ya zagi annabin Kirista ko ya zagi annabin Yahudawa. Ba daidai ba ne, wadda alhamdulillahi ba mu da wannan tarihin. Da wahala musulmi ya buɗe baki ya zagi Annabi Isa, da wahala musulmi ya buɗe baki ya zagi Annabi Musa ko wani annabi daga cikin annabawa, wanda mu a wajenmu haka ɗin ridda ne. To haka kuma haka duk wanda ba musulmi ba shi ma ya respecting annabin addinin musulmi. Mu musulmi, annabinmu wanda yake na ƙarshe, duka annabawa namu ne gaba ɗaya, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambantawa. To shi ma wanda ba musulmi ba ya mutunta annabin da ba nasa ba a tunaninsa, ma'ana annabin musulmi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tunda mu zagi naka ba, karka zagi namu. Tunda mu taba naka ba, karka taba namu. Kuma Allah ya kaddara dole ne kowa ya gane rayuwa a Najeriya dole a rayu tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Da haka duk inda musulmi yake ya kiyaye al'adu da ɗabi'u na waɗanda ba musulmi ba, kar ya je ya shiga musu gonarsu ta yadda za su je su yi masa ta'addanci. Ma'ana kai kana ƙasar misalin kudu inda ba musulmi ba ne, majority ba musulmi ba, to ko a arewa ma kake, ba a ce ka je ka taɓa addinin Kirista ba. Kar wanda ya taɓa addinin Kirista ya soke su ko ya faɗi magana ko ya zagi annabinsu. Haka kuma waɗanda ba musulmi ba kuke zaune a arewa, gurin da is totally dominated by Muslim umma, wanda gaba ɗaya na musulmi ne suke zaune a wannan gurin, duk da a Najeriya kowa yana iya zama kowa. To dole ne kana cikin mutane kai respecting al'adarsu. Yanzu mu nan unguwar mu musulmi ne a nan unguwar, to sai wani ya zo nan unguwar, ya zo ya zauna da sunan haya, sai zo yake mana ɗabi'u irin na ba musulmi ba, za mu ƙyale? Kamar misali yake fitar da 'ya'yansa tsirara, ko suna zuwa su fito da giya suna sha a fili ana kallo, ko ya zo mana da wiwi yana sha mana, ko su zo suna mana kaɗe-kaɗe, suna runguman mata, ko suna wasu abubuwa. Kaga mu musulmi ne, environment ne na musulmi, dole a respecting norms and wannan and values ɗinmu da al'adunmu da customs ɗinmu da muke da shi. Dole wanda ya zo cikin mu ya girmama. So kuskure ne wanda ba musulmi ba ya je ya zauna inda gurin musulmi ne, kuma ya manta da al'adunsu da addininsu da ɗabi'arsu, ya shiga cikinsu ya keta addininsu. Wannan neman tada hankali ne, wannan kuma kuskure ne. To irin waɗannan abubuwan da mutane ba sa kula da su shi yake jawowa kake ganin an yi wani abu har a ce an kashe wani, saboda wasu ba sa ganewa. Yaya za ka zo cikin inda ba 'yan uwanka ba, ba addinin ku ɗaya ba, kuma ka ɗauki mutumin da yake shine katin su namba ɗaya ka zage shi? Ai kai ma ka san baka nemi zaman lafiya ba, baka nemi zaman lafiya ba. So Najeriya mu yanzu zaman lafiya muke nema, kwanciyar hankali muke nema a Najeriya, ba ta da hankali ba. Da haka wanda zai zo ya buɗe baki ya zagi wani annabi cikin annabawan Allah, kowane annabi ne, to wannan shine mai tada hankali, shi ya kamata a bincika, shi ya kamata a kama shi, shi ya kamata a ɗau mataki a kansa. Dan me malarabawa ana cewa, malama hadisi suna cewa albadi azlam, wanda ya fara da farko shi ya fi kowa zalunci. Kuma ya kamata malamai na addinin musulunci da malamai na addinin Kirista ku rinƙa yi wa mabiyanku bayani, duk inda mutum yake rayuwa ya girmama musu al'adunsu da ɗabi'unsu da addininsu. Kada mutum ya je wuri ya keta musu al'adarsu da ɗabi'arsu da addininsu, ba zai yi ba. Yanzu a nan a kudu akwai inda wallahi ko kiran sallah mu mu isa mu yi ba, ba ma iya yi.
Amma muna zaune, mu musulmi ne, muna zaune, ko ba haka ba ne ba? Akwai inda ba mu isa mu je mu yi al'adunmu da muka saba ba, sai mu haƙura tunda ba wurinmu ba ne. Ha kuma nan ma arewa, idan wani ya zo ba musulmi ba, to sai ya kiyaye, akwai no going areas, akwai inda ba a shiga. Da haka ya kamata wanda ba musulmi ya gane akwai inda ba a tabawa. Mu a mu musulmi ma mai sallah in ya zagi annabi ba ƙyale shi ba ke yi ba. Mai sallah ma in ya zagi manzo Allah ba ƙyale, ballanta wanda baya sallah. Wanda ya kamata duniya ta san da wannan. Sannan ina kira, shawara ta ta uku shine gwamnati a rinka ɗaukan mataki da doka lokacin da mai laifi ya yi laifi, to a rinka ɗaukan mataki da doka a hukunta shi. Wannan shi ke hana gama garin mutane 'yan bakin titi su rinka ɗaukan doka a hannunsu. Ina fata ana fahimta. Ɗaukan doka a hannu ba daidai ba ne. Ba ma kira a ɗau doka a hannu, kuma ba mu goyi baya a ɗauki doka a hannu ba. Amma me yake kawo ɗaukan doka a hannu? Rashin ɗabbaka hukunci ga wanda ya laifi. Misalin ɓarawo, in ya muku sata, ya muku fashi, ya muku kaza, ya muku kaza, ya kamata ku gwamnati ta kama shi, ta ɗaure shi, ta masa hukunci, a buga a jarida a faɗa wannan ya yi laifi kaza, an hukunta shi. Mutane za su ji daɗi, har addu'a ake wa gwamnati. To amma ya muku sata, ya muku fashi, ya muku ta'addanci, kuma sai kuka ga gashi nan kuna ta zirga zirga da shi yana muku dariya. Wannan ta sa idan aka yi sata sai kaga mutane suna kashe ɓarawo. Ko a kasuwa an yi sata, mutanen ƙauye sai ga a ta jifan ɓarawo har a kashe shi, saboda cewa suke in ya je ma sako shi za a yi. To wannan rashin ɗaukan doka na gwamnati, ita gwamnati ita ta cancanta ta yi doka kuma ta ɗabbaka doka, alƙali ya ɗabbaka doka. Gwamnati ita take da iko, take da daman ta ɗabbaka doka. Da haka duk wanda ya abin da yake ba daidai ba, gwamnati ta ɗabbaka doka a kansa, ko ya ci mutuncin wani, ko ya ci mutuncin addinin wani, ko ya keta mar alfarmar wani, ko musulmi ne ya je ya ci mutuncin addinin da ba na musulunci ba, a hukunta shi, a ɗau mataki a kansa. Kuma malaman addini da mabiya duk za su ba da goyon baya. Haka kuma in wanda ba musulmi ba ya keta doka, ya ci mutuncin musulmi a ƙasa irin ta Najeriya da take da rinjayen musulmi, alhamdulillahi, a ƙasa irin ta Najeriya da ake sallah, ake azumi, a ƙasa irin ta Najeriya da manzan Allah yake da matsayi, yake da daraja, ba daidai ba ne a bar mutuncin annabi ya zuba, kowa ya buɗe baki ya zage shi. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma ya kamata a gane zagin annabin, taɓa mutuncin sa ne shine tada hankalin. Shi ya kamata masu rubutu da masu magana su ce a bi kadu, a yi bincike akan wannan. Wataƙila da ba a zage shi ba, da ba a ci mutuncinsa ba, to da ba a samu masu ɗaukan doka a hannun sun aiki da doka a hannunsu ba. Da haka a nan gurin abin da muke kira gare shi ne na huɗu, don Allah duk waɗanda suke Allah ya ba su girma da matsayi, idan za su yi magana a ƙasa, to don Allah su rinka tunani, suna balancing. Me balancing? A lura da wancan janibi, a lura da wancan janibi. Kullum mutum babba idan zai yi magana, to ya rinka neman shawaran mabiya kafin ya yi magana. Kar mutum ya zo ya yi magana da kansa zai zo ya goge ta, ya rasa yadda zai yi. A nutsu, Najeriya fa akwai musulmi, Najeriya kuma ana sa annabi Muhammadu, kuma Najeriya manzon Allah yana da daraja, yana da kima ƙwarai da gaske, kamar yadda ana sa annabi Isa, kamar yadda ana sa annabi Muhammad, annabi Isa, ana sa annabi Musa, ana son da annabawa. Annabi Muhammadu wani mutum ne da taba shi ba abu ne na zaman lafiya ba, kuma wani mutum ne da in an taba shi, in mutum ya kuskure ya yi ta'aliki ko ya yi wata magana, zai yi wa kansa sukan da har duniya ta tashi ba za a manta da shi ba. A yi taka tsantsan, wannan shawara ce nake bayarwa. Kar mutum ya yi gaggawa, musamman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, dan neman wata biyan buƙata ko burge wasu ko na makamancin wannan. Abun mamaki, hatta waɗanda ba musulmi ba a ƙasar nan, a in kun duba comments da ake ta yi, akwai waɗanda suna da adalci, suka ce ba daidai ba ne yaya gari irin na Sakkwato, garin musulmi, garin shehu, wani ya je Sokoto ya buɗe baki ya kutuntuma ashar wa annabi Muhammadu. Suka ce wannan is a mistake. Suka ce ba ma goyon bayan kisa da aka yi, ba ma goyon bayan kashewa da aka yi, amma kuma kuskure ne wani ya je gari irin wannan gari wanda gari musuluncin gaba ɗaya na ƙasar tushensa kenan gurin. Ai kaga an riƙe, an rufe ƙofa gaba ɗaya. To sai wani ya je ya buɗe baki ya ɗura annabi ashar ya zage shi, kuma gashi a kunne ana ji, ba wai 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 da sauransu. To kaga a nan gurin wanda zai yi magana, wanda zai ce kaza, ya kamata kuma ya ja kunnen masu irin wannan ɗabi'ar, ya ce su ma su daina. Kada a ɗauki side ɗaya, a lalle gwamnati ta ɗauki mataki a kama waɗanda suka yi wannan abun, a yi musu kaza. To wanda ya zagin fashi kuma To mu kuma abin da muke cewa shine lallai gwamnati ta kafa doka akan kar a sake zagin Annabi Muhammadu a Najeriya daga yau. Gwamnati ce doka akan wannan, don saboda me? Zagin Annabi Muhammadin ta da hankalin 'yan Najeriya ne. Ita ku gwamnati tana ƙoƙari ne ta me? Ta kare mutuncin 'yan Najeriya da addinin 'yan Najeriya. Ba wai muna lura da janibin musulunci kaɗai ba, a'a, zaman lafiyan. Saboda shi Annabi Muhammadu wani mutum ne da in an taɓa shi, wato taɓa shi cin mutuncinsa ta da hankalin al'umma ne. To kar ku bar abin da zai kawo ta da hankalin al'umma. Kamar yadda kuma kar a bar wani musulmi ya kawo wani abu da zai iya tada hankalin wadda ba musulmi ba. Wannan kar a goyi bayan haka. So wajibi ne a bi kadu, lalle a tabbatar meye annabin nan ya ake zagin sa, ko me annabin nan ya aka zage shi. Wannan ma shi ma abun bin kadu ne. Sannan kuma wajibi ne gwamnati ta tsaya a kan ƙadaminta, duk mai laifi in ya yi laifi a rinka ganin gwamnati tana hukunta shi, shi zai hana mai ɗaukan doka a hannu ya ɗau doka a hannu ya tasarrufi da shi. Shi zai hana mutane su rinka kashe ɓarawo a bakin titi. Shi zai hana mutane su rinka kashe wane ne idan ya yi kaza. Shi zai hana ɗan daba ya ɗauki wuƙa ya caka a cikin ɗan uwansa don suna jayayya, saboda me? Ya san in ya kashe wani shi ma za a kashe shi. So ya kamata mu kula da wannan, kuma muna kira lalle al'ummar musulmi a zauna lafiya. Ku sani cewa addinin musulunci addini ne na zaman lafiya. Mutanen Sokoto, dole ku yi haƙuri a zauna lafiya, kada a tada hankali. Kuma a roƙi Allah ya kare dukkan wata fitina, Allah ya kiyaye gaba. Sannan dukkan musulmi na duniya gaba ɗaya suna da haƙƙi akan annabi. Yanzu wannan abun duk duniya ana ta comment, wasu suna cewa ma ba su ma yadda ba a haka ɗin. To taɓa annabin zai iya haɗa wato rikici na duniya gaba ɗaya. Dan duk inda aka zagi annabi, yanzu ba an zagi annabi a Denmark ba, ba mu ma mun yi ta zanga-zanga mun nuna mu yadda ba. To haka shi ma duk wanda ya ji musulmi ne, in ya ji an zagi annabi a ko ina ne, to baya shiru. To shi yasa muka ce gwamnati ta yi doka akan wannan, saboda girman Annabi Muhammadu, saboda matsayin Annabi Muhammadu, saboda mabiyan Annabi Muhammadu, saboda daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. A kafa doka lalle duk wanda ya taba mutuncinsa ko ya taba kimarsa, kafin musulmi su ce za su ɗau mataki, to akwai hukuma da za ta ɗauki mataki a kai. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan kuma muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kare mu da dukkan fitina da tashin hankali. Ubangiji Allah ya kare mana mutuncin da mutuncin masu mutunci. Allah ya zaunar da musulmi da wanda ba musulmi ba a wannan ƙasa Najeriya. Yanzu ba tashin hankali ne a gaban mu ba, abin da yake gaban mu shine ya za mu kuɓutar da ƙasar mu daga halin da muke ciki, ya za mu iya kuɓutar da kanmu daga shekarun da suke zuwa, ba wai a zo a ta kawo mana wasu abubuwa da za a tayar mana da hankali ba. Kuma ina jan hankalinku ku lura, a irin wannan shekara za a yi ta bullo da wasu abubuwa wanda za a tada hargitsi. Ku kula, ku kula, saboda wata manufa da masu manufa suke da shi. Za a bullo da wani abun ta surar addini don a hargitsa ƙasa, ta hargitse, a yi kaza kaza. Wataƙila wani yana tunanin kasuwarsa ba za ta ci ba, gwanda ma ta bare ta watse. Ina fata ana fahimta. To mu zama masu basira, da abin da aka an gizo shi aka turo shi, to mu yi ƙoƙari mu nutsu, mu ga mun bi doka, mu ga mun kula, kada mu zo mu yi abin da za mu zo mu yi da na sani. Ba mu da wata ƙasa irin Najeriya, ba mu da inda ya kamata mu more mu ji daɗi irin Najeriya, kuma ba ƙasar da ya kamata mu yi fighting, mu yaƙi, mu inganta ta irin Najeriya. Fatan mu Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kare mu da karewarsa, Allah ya tsare mutuncin mu da mutunci da masu mutunci, Allah ya sa aljanna ce makomar mu, kuma Allah ya ƙara Annabi Muhammadu daraja, Allah ya ƙara manzon Allah daraja, Allah ya ƙara masa kima, Allah kuma ya kare masu son sa, masu ƙaunarsa a duk inda suke. Allah ya haɗa kan musulmi a duniya gabaki ɗaya. Ya Ubangiji, ka sa mu cika da imani, ka ba mu damana mai albarka. Allahumma izil islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.